ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله.
ووضع يده على رأس حنظلة بن حزيم.
Muna bayani akan fasalin da yake bayani akan albarkan manzon Allah. An yi bayani akan irin albarkar da take jikin hannun manzon Allah. Alkhairan da Allah ya saka yake bubbuga, yake gudana daga hannun Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Jiya an yi bayani akan wato sayyidina wato Qatada bin Milhan, Allah ya kare da a gare shi, wanda mu'ujizar manzon Allah da albarkar hannun Annabi, idan Annabi ya taba ka sai albarka ta shafe ka. So daga shi da manzon Allah ya shafi fuskar sa sai fuskar sa ta zama kamar madubi. Duk wanda yayi ado ko yayi kwalliya yana so ya ga wani abu a fuskar sa, to sai ya je ya tsaya gaban Qatada bin Milhan. Wannan kyawun fuskar da sababin shafar manzon Allah sai ta nuna ma fuskar ka a jikin fuskarsa, ba tare da kuma fuskarsa ta koma madubi ba. Fuskarsa kyan fuskar ne ya sanya tsantsar kyan da hasken da yake jikinta ne. Allah ba mu albarka annabi. Yace to wa wada'a yadahu, ci gaba. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dora hannunsa ala ra'si Hanzalata bin Khizyam, akan kan Hanzalatu ɗan Khizyam, ɗaya daga cikin sahabbansa.
وبرك عليه.
Yace Allah ya maka albarka Hanzalatu. Manzo Allah ya shafi kansa kuma ya masa addu'a da albarka. Kaga dai ana ƙara tabbatar maka da cewa ba laifi babban mutum mai alfarma da daraja ka miƙa masa kanka ya shafa. Kamar yadda mukan yi wa shehunanmu da manya-manyan malamanmu masu daraja da girma. In ka je gunsu sai ka cire hula, sai malam ko shehi sai ya shafa maka kai. Annabi ne yake haka sallallahu alaihi wasallam. Su kuma malam hadisi kamar yadda aka faɗa ma tsotsar kafa suke in abin ya kawatar da su.
وكان حنظلة يؤتى بالرجل
Tun daga wannan wakacin da Annabi ya shafi kansa sai Hanzalatu ya zama likita consultant. Duk sanda wani mara lafiya kumburin ciwo ya kama shi, kafarsa ta kumbura ko hannunsa ya kumbura ko wani waje a jikinsa ya kumbura, kai sai da ya zama likitan veterinariya, ko dabba ce ta rashin lafiya wata gaba ta ta kumbura, sai a tura ita gurin Hanzalatu. Me yake yi?
ويوضع على موضع كف النبي صلى الله عليه وسلم ويذهب الورم.
Duk sanda ka zo da cuta, inda Annabi ya taba a jikinsa, hannun Annabi ya taba, sai ya ɗauki naka hannun inda ke ciwon sai ya shafa a gurin, da ya sauke ciwon ya tafi. Ba fa hannun annabin ba, har inda annabin ya taba nan ake neman albarkarsa. Kaji wanda suka san alfarma manzo Allah, su fa sahabbai waɗanda suka rayu da manzo Allah haka suke ganin alfarma sayyidina Rasulullahi. Sai ya zama na yadda ya annabin ya shafa shi nan yake zuwa a shafa da ciwo, sai ciwon ya warke. Duk kumburi, kowane likita akwai likitocin iri-iri, ko akwai likitan haƙori, akwai likitan ƙirji, akwai likitan zuciya, akwai to shi likitan kumburi ne. Duk sanda wani kumburi ya tafi a jikin mutum, to da an zo sai ya ɗauki inda ya kumburan sai ya shafa, yana saukewa kumburin ya ƙare, saboda albarkar hannun Annabi ya taɓa gurin.
ونضح في وجه زينب بنت أم
Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi shafa a fuskar Sayyidatina Zainabu. Sayyidatina Zainabu ‘yar Ummu Salama, matar manzan Allah. Sayyidatina Zainabu agola ce aka zo da ita gidan manzan Allah. To sai ya zamana ita Sayyidatina Zainabu wata rana sai manzan Allah ya shiga makewayi ko ɗakin wanka, irin rarrafan da yara suke, sai ta bi shi. Tana bin manzo Allah sallama hanyar ɗakin wanka, manzo Allah sai ya leko da kansa ya ganta, sai manzo Allah ya fesa mata ruwan bakinsa a fuskarta.
نضحة من ماء.
Sai manzo Allah ya watsa mata ruwa ko ya fesa mata ruwa a wata ruwa yadda yake bakinta.
نعم. وما يعرف
La hawla wala quwwata illa billah.
كان في وجهه امرأة.
Fi wajhi imra'atin min al-jamali ma biha, daga wannan tsattuwar ruwan ko yafawar ruwan na manzo Allah. In ka ce fesa mata yi to da bakin Annabi ne, in ko ka ce a watsa mata yi to da hannu ya watsa. Ana magana ne akan albarkan manzon Allah. To wannan ruwan da Annabi ya watsa mata sai ya canja mata kama, sai ya canja halittarta, da kyanta bai kai ba, yanzu sai ta zama kuma ita ce beautiful gaba ɗaya a cikin matan garin. Duk wata mace a Madina a lokacin ita Zainabu ta fi ta kyau, kuma ta tsufa da kyanta.
Har ta zama tsohuwa ta fi zaratan mata budurwai kyawu, har zuwa ake a kalle ta bayan ta tsufa. Tana kakakku amma ta fi ku kyau. Ga tsufa amma saboda albarkar ruwan hannun annabi ko ruwan bakin annabi ya mai da ta kyakkyawa ta har abada. Agolan gidan manzo Allah ce saboda albarkar manzo Allah.
ومسح على رأس صبي به عاهة.
Fabara wastawa sha'rahu.
فبرأ.
An zo wa manzo Allah da wani yaro yana da kora aka, yana da rashin lafiya ta kora a kansa, kora ta cika kansa. Aka kawo manzo Allah shi, annabi yana shafa sai korar ta ɗauki. Yana taba kan yaron da hannunsa sai korar ta ɗauke saboda albarka. Nan da nan sai gashi ya tofo a jikin kan yaron.
نعم.
Allahu akbar.
ومثله روي في خبر المهلب
Bin Qubalata, an rawaito irin wannan a hadisin Muhallabu bin Qubalata. Allah ya kare da gare shi, shi ma wani sahabi ne na manzo Allah, yana da cutar kora. Shi bayan cutar koran ma akwai wasu cututtukan da suke tare da shi. To amma da ya zo gurin manzo Allah, likitan likitoci, ga abin da yake damunsa. A to ba an yi ma mala'ika ya zo ya ɗauke wa kuturu da makaho da mai kora ba? Da hadisin mun karanta shi a Muslim. Ya ɗauke masa. To sai ya zo gurin manzo Allah da irin wannan kukan, shi gashi kora ta dame shi. Sai manzo Allah ya sa hannunsa mai albarka ya shafi kan nasa, yana shafa sai ya ɗauke korar kuma gashi ya tofo a gurin.
وعلى غير واحد من الصبيان.
Ba ɗaya ba, da yawa daga yara an kawo su wajen manzo Allah suna da lalura ta rashin lafiya. Da yawa daga marasa lafiya an kasu gurin manzon Allah suna da lalura.
والمرضى والمجانين.
Da yawa da waɗanda suke da taɓin hankali na rashin lafiya kamar ta hauka.
نعم.
Rashin lafiya irin ta a ce bugun aljani.
نعم.
An kawo su gurin manzo Allah, annabi ya shafe su, cutar ta tafi. A take in annabi ya yi addu'a ko ya shafa ko ya taɓa sai a ji sun warke.
فبرؤوا.
Saboda albarka da Allah ya sa a jikin manzon Allah.
نعم. وأتاه رجل به أدرة.
Udratun, haka nan akwai wani daga cikin sahabbansa, wata ruwayar aka ce shi dai Muhallabu bin Qubalata ne, ya zo manzo Allah sallama da wato ainihin cuta, yana da udura, wato kayan maza kamar a ce gwaiwa, irin katuwan nan ta yi girma ta yi masa yawa.
نعم. نعم. فأمره أن ينضحها بماء من عين مجد
Majjafi, sai manzo Allah ya ce da shi to maganin da zan baka akwai rijiyar guri kaza na yi tofi a cikinta, je ka ka ɗebi ruwan rijiyar ka wanke wannan ƙudurar taka.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Take yana zuwa ya shafa sai ya ji ta tafi kurin, ta sace gaba ɗaya, an fasa wannan cutar. Da kuma ta masa yawa, yana ta yawo da ita, ta dame shi. Yana zuwa gurin sayyidina Rasulullahi sai aka ɗauke masa ita, an wanke ta.
ففعل فبرأ.
Hawla wala quwwata illa billah. Muhallab ya tafi wannan rijiyar, ya je ya ɗebi yadda annabi ya ce ɗebo ka wanke, yana wankewa tana sacewa. Kenan rasuwa lalura ta ƙare, lalura ta ƙare saboda albarkar da take jikin manzon Allah. Allah ya ƙara mana albarka.
وعن طاووس.
Haka nan an rawaito daga Malam Ɗawusu, Allah ya ƙare da gare shi.
لم يؤت النبي صلى الله عليه وسلم بأحد به مس.
Shi Ɗawusu malami ne babba, kuma yana daga cikin tabi'ai, wato ko yana daga cikin almajiran tabi'ai.
نعم.
Allah ya masa albarka.
نعم.
Malami ne wanda sai da ya shekara 70 sannan ya fara neman ilimi.
نعم.
Amma kafin ya mutu sai da duk malaman garin kuma suka dawo gurinsa suna karɓar karatu a gurinsa. Malami ne sosai, malamin hadisi kuma gawurtacce a fiqh. Malamin hadisi kuma gashi gawurtacce a ilimin fiqh. Malami ne masani ƙwarai da gaske, gashi kuma tabi'i, sai da ya aikin a wato gashi kuma waliyi, domin sai da ya aikin haji su 40 a rayuwarsa. So 40 ya je ya aikin haji. Sannan galibin duk fatawa a lokacin in an zo da ita to Malam Dawus in ya ba da fatawa babu mai canja wannan fatawa saboda haske na ilimi da Allah ya sa masa. Malami ne mai albarka. To Malam Dawusu yake ba da labari yana cewa wato kuma wannan hadisin Imamu Muslim, a Imamu Abu Dauda, afwan Imamu Ahmad bin Hanbal a Musnad nasa ya kawo wannan ruwaya ta Malam Dawusu. Yace Dawusu ya ce lam yu'tan nabi sallallahu bi ahadin bihi massun fasakka fi sadrihi illa zahaba al-mass wal janu. Duk sanda cuta aka rasa kanta aka rasa ƙarshenta, Ta aljani ce ko ta wata rashin lafiya ce aka zo manzan Allah da ita. To da manzan Allah an zo masa da mara lafiyar, in ya taɓa ƙirjin mara lafiyar take sai annabi ya ɗauke wannan cutar. In aljani ne da ya taɓa take sai aljanin ya gudu. Wa majja ya ce sai manzan Allah kuma ya yi tofi a guga na a rijiya, sai ya ce a zuba ruwan ko tofin da ya a cikin wannan rijiyar, a mai da shi cikin rijiyar.
في دلو ثم صب ففاح منها ريح المسك.
Sai kawai sai a ga haske yana tasowa, a ƙanshi yana tasowa daga cikin wannan rijiyar. Sai a ga ƙanshi yana tasowa maimakon a ji ruwa, kawai sai a ji kuma ƙanshi, rijiya ta koma tana ƙanshi saboda albarkan miyan bakin manzon Allah. Allah ya saka wa alƙali da alkhairi. Yasa shi duk waɗannan hadisai ana kawo su ne dan wato ba na hukunci ba ne, hadisai ne da suke nuna imtinanin Allah ga manzan Allah, ma'ana baiwar Allah da girmamawar Allah da ya ga manzan Allah. Yasa maganar inkari a cikin su ma bata taso ba, halala ce da Allah ya bawa manzan Allah. Kai hadisi ko ifi ne, in dai ya zo a babin falala to ana iya aiki da shi, ba ma wai ai aiki da shi ba. In ya zama na ma'amulin bihi a gurin malamai, to sai su bar hadisi ingatacce su ɗauki da ifin hadisi su yi aiki da shi. A wajen fa malamai ba jahilai ba. Yanzu jahili ne da kaka hadisi ya ce ai hadisin rarrauna ne, to ai shi jahili ne bai san me ake kira hadisi rarrauna ba. In an ce hadisi rarrauna ba fa ana nufin cewa wai rauninsa ya kai cewa wannan abin an yadda cewa annabi bai faɗi wannan magana ba ne. A'a, da kyakkyawan zaton annabi bai faɗa ba. Kamar idan an ce sahihi, da kyakkyawan zaton annabi ya faɗa. To Allah an gane. Kwanan nan an ta yin maganganu akan abin da ake kira cewa a qat'i subut da kuma zanni subut, ko cewa wannan hadisin manzo sallama in an kawo shi in dai sahihi ne za a ce wannan wato qat'i subut ne, ma'ana ana da yanke annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, ko kuma a ce zanni subut ne, a'a ana zatan annabi sallallahu alaihi wasallama ya me ya faɗi wannan hadisin. Gaskiya ne, wannan saɓani ne na malamai, kuma matsala ce da tun baya malamai sun tattauna a kanta, kuma ma qutilat bahasan, an gama bayani a kanta. Duk abin da za a ɗauko a kai sai ya zama na kamar wani maimai ne. In ka ga wanda bai san wannan ɓangaren ilimin a ilimin hadisi ba, to gaskiyar magana bai fahimci ilimin hadisin manzon Allah ba. In har ya fahimci ilimin hadisi, to fahimtar wannan abin a mabadi'i yake, a farko farkon ilimin hadisi ma wannan mas'alar take a farko farkon ilimin hadisi. Ga waɗanda muka yi karatun Misbahur Rawi da su, sun san cewa Shehu Abdullahi na Gwandu ya yi bayani a littafinsa Misbahur Rawi. Misbahur Rawi da ya shi a matsayin wani littafi na usulul mustalahil hadis, magana akan mustalahil hadisi, ya kawo bayanai da cewa shi kansa ilimin hadisin matsala ce da take ta rabu gida biyu a wajen malamai. Shi kansa nau'in ilimin hadisin nau'i ne mai yawa, wanda isti'abin lamarin ilimin hadisi abu ne da ba zai yi a lokaci guda ga ɗalibi lokaci guda ya ce ya iya haɗa da ilimin hadisi ko ta ina da ina ba. Gaskiyar magana ce doguwa, amma sai ya takaita mana ya ce anwa'uhu zadat ala tis'ina, haka ne ko? Summal hadisu indal aksarina imma sahihun aw da'ifun aw hasan bal mutawatirun wa ahadun zukin. Shikenan sai wallahi sai ce malaman hadisi suka ce hadisin manzon Allah za a iya raba shi gida 90, bari ma wasu irin su Ibn Salahi suna cewa zai kai gida 100, amma Suyudi ya zaɓa a ce nau'i kala kala, nau'i nau'i na ilimin hadisin manzon Allah za a iya kasa shi gida 90. Amma a gundarin hadisi, a ilimin hadisi in za a raba, za a iya raba shi gida uku. In ji Shehu Abdullahi na Gwandu, sai ce in ma sahihu, ko dai ka ce hadisi sahihi ne, sai ce au da'ifun, wanda ba shine na biyu ba, a au hasan shine na biyu. Ya kawo in ma sahihun au da'ifun au hasan saboda tsarin waƙarsa, amma daga sahihi sai hadisi hasani sai kuma da'ifin hadisi, shikenan.
Duk nau'in ilimin hadisin annabi yana cikin wayannan guda uku. Sai wasu malaman suka ce a'a, ai bal mutawatirun wa ahadun zukin. Hadisin manzo Allah za a iya kasa shi gida biyu, duk yawan nau'in nan nasa za a iya kasa shi gida biyu. Za a ce hadisi mutawatiri ko hadisi mai ahadi, su kenan. In ka ce hadisi sahihi ne, to ma'anar hadisi sahihi ana kyautata zaton ya cika wasu sharaɗai da ƙa'idodi da malaman hadisin manzo Allah sallama suka bayyana cewa wannan hadisin ya cika a ce wannan hadisin daga manzon Allah yake. To sai a ce masa sahihi ne bisa kyakkyawan zato cewa sahihi ne daga manzon Allah. An fahimta? In an ce hasani ne, wato bai kai darajar sahihi ba, sai a ce hasani ne. Idan ya gaza daga martabar hasani sai a ce mai da'ifi ne. Shikenan. Shikenan magana. To duk abin da suka rawaita ɗin nan na hadisan manzo Allah yana cikin waɗannan nau'o'in guda uku. Sai wasu suka ce bal mutawatirin, a'a sai dai a ce mutawatiri wa ahadu, da hadisi wanda ake kira ahadi, su kenan guda biyu. To mutawatiri, wal mutawatiru allazi rawahu man yahsulu al ilma bima atahu iz huwa daruratun iz huwa jam'un nistanat lil hiss kizbuhum ladal urfi yulad ladad baqil kulli in kanat wala adda muayyanan lahu fi ma'tala. Sai ce bal faidu ilmi. Shi hadisi mutawatiri yana fa'idantar da qat'i subuti, inji shi Abdullahi dan Fodiyo, yana fa'idantar da qat'i subuti. Mutawatiran nan kuma a da hadisan manzon Allah ba su da yawa, ba za su haura guda 100 ba. Hadisi mutawatiri ba zai haura guda 100 ba a duk duniya, in dai mutawatiri ne da ma'anarsa ta mutawatiri, to ba zai haura guda 100 ba. Shine sai ya kawo misalin su ka hadisi man kazab wal haudi wal mar'u ma allazi a kullum miyassarin lima wale. Ya kawo hadisan ga sunan, ya kawo wajen guda 20 da wani abu, cewa me waɗannan su ne hadisai mutawatirai, sai ya kawo misalin su. Ina fata an gane. To da hadisi mutawatiri yufidul qata, ma'anar mutawatiri wato waɗanda suka rawaici hadisin, duk da dai mutawatirin sun kasa shi gida biyu, akwai mutawatiri lafzi, akwai mutawatiri ma'anawi. Sai ce likulluha tawaturun lafziyu lirrafa'i fi du'a me ma'anawiyu. Wanda muke karatun Misbahur Rawi sun san wannan. Mutawatiri akwai ma'anawi, akwai kuma lafazi. Ya kawo lafazin da yawa wajen guda 20 da wani abu ya kawo, sai ya ce to waɗannan likulluha tawaturun lafziyu, waɗannan hadisan mutawatirai ne. Menene mutawatiri? Hadisin da mutum sama da bakwai suka rawaita daga sahaban manzon Allah, su ma mutum bakwai suka rawaita daga wajensu, daga sahabban annabi, shi ma daga nan mutum bakwai ko 10 ko 15 ko 40, gwargwadon da yadda istilahin malaman suka bayar da shi akan hadisi mutawatiri. To in aka samu irin wannan hadisin sai a ce to wannan hadisi mutawatiri ne, ma'ana la wato yastahilu tawadu'uhum wa tawafuquhum alal kazibi. Ba zai yi waɗanda suka rawaici wannan hadisin mutum 40 daga sabon annabi ce sun haɗa kai sun faɗi magana da ba daidai ba, kuma yadda wannan ya faɗa haka wannan ya faɗa, yadda wannan ya rawaita haka wannan ya rawaita, wannan shi ake kira hadisi mutawatir. To ba su da yawa. Sai ce wa gairuhul ahadu me, ku tuna min mana, ku za ku faɗa wa gairuhul ahadu me zannan hasala. Wa gairuhul ahadu, da hadisin da ba mutawatiri ba sunansa hadisi mai ahadi, kuma yufidu zanna. Inji shi Abdullahi dan Fodiyo. Ba matsala ce da yanzu aka kirkire ta wai aka kawo ta dan a rusa hadisin manzon Allah ba. Wal iyazu billahi. Hasha wa masu faɗar wannan su suka fi kiyaye hadisin manzon Allah. Wanda suka san wannan din su suka fi kiyaye hadisin annabi. Kasancewar hadisi ahadi ba yana cewa hadisin ba shi da kyau ba ne. A shi hadisi ahadi yufidu zanna, yana fa'idantar da kyakkyawan zato, lal qata, baya fa'idantar da qat'i subut, yana fa'idantar da wato zimmi subuti. Ana kyautata zaton annabi ya faɗa. Dan Allah an fahimta? Ba cewa kai annabi bai faɗa ba, ko an rauna, ko an ce ba daidai ba ne, ko ba gaskiya ba ne. A'a, bisa zato ne annabi ya faɗa. Me yasa suke cewa zato?
Abinda ba a gaban ka ba. Kai hatta mutawatirin da malamai da suke ganin cewa shi kansa akwai magana a kansa, domin ta yiwu wanda aka amincewa din amintacce ne, siƙa, an yadda da shi, yana da kyakkyawar hadda, amma ya iya yin kuskure, ya iya mantawa, saboda an halicce shi ɗan adam, kuma shi ba wahayi ake masa ba, to zai iya mantawa. Saboda haka shi kansa qat'i subutin to an karɓa ne bisa jadali kawai, an karɓa bisa jadal, amma zai iya yiwa wanda ya rawaita ɗin ya samu galat ko khalat ko nisyanu a cikin kwakwalwarsa, amma za a yadda tunda ne mutawatiri ne ya zo, to a yadda ka rantse billahi allazi la ilaha illa huwa daga manzon Allah yake. Amma idan ahadi ne, wanda su ne hadisan da suka fi yawa, shi kuma ahadin iri uku ne kamar yadda suka faɗa. Akwai mashahuri, shi Abdullahi ya faɗa, wa gairuhul ahadu zannan hasala wa bil qara'ini bi ilmin hasala, sai ya kawo misalan su, ya ce akwai mashahuri, sannan akwai azizi, sai mai garibi, sai hadisi garibi, su kenan. To shi kansa mashahurin mustafidi iri kaza ne, sai da ya kawo misalansu. Sai aka zo azizu, sai ya kawo misalansa, shi ma azizun ma ga yadda matsayinsa yake, sai kuma ya kawo garibi, garibin ma ga yadda yake. Yasa ba za a taba cewa wannan hadisi ne ingantacce ba, sai dai cewa asahul fulani ga wane, mafi ingancin hadisai daga wane su ake sa ran ingantattu ne. Dan Allah an fahimta? Shi yasa maganar a hadisi qat'i subuti da zinni subuti akwai ta, ba kirkira akai ba, kuma wanda ya faɗe ta gaskiya ya faɗa, akan ilimi ya faɗi wannan maganar, ba jahili ba ne ba, akan ilimi ya faɗa. Kan nan maganar da ake cewa malamin ilimin usulul fiqh wai ba zai shiga cikin ilimin hadisi ba, ko malamin usulu ba zai yi magana akan ilimin hadisi ba, ko malaman usulu, ko kuma duk wanda ya wata magana ta usulul fiqh akan hadisan manzo Allah ba daidai ba ne. Gaskiya wannan magana bata dace da ilimi ba, bata dace da ilimi ba. Domin Shehu Abdullahi na Gwandu yana faɗa ya ce walil usuliyina sahahu rafa an ummatil khata wa nisyanun me waqa. Malaman usulu ya ce su ma akwai hadisai waɗanda sukan inganta su a wajensu, sai ce hadisi ingantacce ne. Ashe malamin usul yana da faɗin ƙirji da zai magana akan ilimin hadisi. Me yasa idan aka zo da mas'ala wajen irin su Yahya bin Ma'in, fiqhu, abin da ya shafi fiqhu ko wani abu, sai a jira Imam Ahmad bin Hanbal. Yahya bin Ma'in wanda ake ce masa al-Hayyatul Wadi, wato kadangaren bakin tulu, ka sha ka hana wani ya sha, wanda malama hadisi suke cewa idan aka ce da Yahya bin Ma'inin ga hadisin Annabi kaza, in yayi jim aka ce to wannan mutum ba wannan maganar ba hadisi bace. In dai ya tsaya yana tunani akwai wannan maganar, ma'ana ya tafi encyclopedia ɗinsa, zai akwai wannan maganar, to ana zaton wannan maganar ba hadisi bace. Alhayyatul wadi. Amma tare da saninsa da hadisin manzo Allah, in aka zo da magana abin da ya shafi ilimi na usulul hadis din, sai ya ce a jira Imam Ahmad ya zo don ya fakkin wannan magana. Dan Allah an fahimta? Shi yasa maganar a ce malamin usulul fiqi ba zai magana kan hadisi ko mutsalawar hadisi ba bata dace da ilimi ba, kuma ya saba da abin da malamai suka faɗa, sai dai kawai dan son zuciya mutum ya faɗa saboda wata manufa da yake so ya cimma a cikin wasu hadisai da suke a hadiyai. Kawai shine dalilin da zai sa ya ki yadda da wannan. Domin shi hadisi gaba ɗaya hadisan da ake karɓa, shi Abdullahi ya gaya mana ba su wuce guda 10 ba. Huwa sahihu wal qawiyul jayyidu was sabitu salihu wal mujawwadu wal hasanul mushbihu wal ma'rufu qabuluhu mahfuzu zil ma'rufu. Duk hadisin da za a ce an rawaita daga manzon Allah har a karɓa, to ɗayan wayannan guda ba koman ne. Sahihi ne ko ya zamanto sahihi, wal qawiyyi ko a ce hadisi qawiyyi ko hadisi jayyidu ko wasabitu wasalihu wal mujawwadu, sai wal hasan, sai hadisi hasani. Kaga dai akwai sahihin kenan, akwai hasanin wanda ka fi sani, amma akwai hadisi mushbihuma, akwai hadisi ma'arufi, sannan akwai hadisi da ake ce masa maqabuli, sannan akwai hadisi ma'arufi. Duk a gurin malaman hadisi suna iya karɓar su a matsayin hadisai da za a karɓa a kuma kafa hujja da su. Dan Allah an fahimta? To wannan magana ce ta ilimi wanda kuma malamai na hadisi su suke bayani Akan wannan ɓangaren. To idan muka ce menene hadisin da za a ce sahihi, da za a ce qat'iyyi subutin ne, sai ce muttasilul isnadi ma shazza wala ullila ko bil adali bi dab'in kamula an mislihi sahihu ay li zatihi washturi as-sama'u fi asahihi aw liqa. Sai kawo ma'anar hadisin sahihi da za a ce wannan hadisi sahihi ne, za a karɓa kuma za a kafa hujja da shi. In an ce haza hadisun sahihun, to wannan ta'arifin ake nufi. Muttasilul isnadi, isnadinsa ya sadu zuwa ga manzon Allah, sannan ma shazza, babu shizuzi a cikinsa, wala ullila, sannan babu illa a cikinsa, sannan kuma wato akwai tammu dabti ga wanda ya rawaice shi, sannan ya zamanto wanda ya rawaice shi kuma adali ne, sannan wanda ya rawaita din shi ma daga wajensa ya zamo irinsa, shi ma wanda ya rawaita daga wajensa ya zamo irinsa, shi ma wanda ya rawaita daga wajensa ya zamanto irinsa. Sai ya cika wayannan sharaɗin guda biyar, shi ake cewa hadisi sahihi. Sannan a Buhari zaka ce washturu as-sama'u fi asahihi. In har ana so a ce hadisin sahihi ne, sai malamin hadisin da ya karɓa a gurin malamin sa ya zamo jin hadisin yayi shi ma a gurin malamin, kamar yadda shi ma ji yayi a gurin malamin, shi ma ji yayi a gurin malamin, shi ma sahabi ne ya ji a gurin manzon Allah. To sai a ce wannan hadisin in ya taho a haka ya zamo hadisi sahihi, magana ta gaskiya. Sai ce wasahihul wafi shuruɗahu lal qata'a illa ma fi sahihi Muslimin aw al-Ju'fi ko ma al-Bukhari. Duk wani hadisi na duniya da za a ce sahihi ne, in ji shi Abdullahi dan Fodiyo, sai yake cewa wannan hadisin ba za a yi duk da wannan matsayin da ya ɗauka lal qata'a, ba za a ce qata'i subutu ba ne ba, in ji shi Abdullahi dan Fodiyo. Ni ko dai na san shi Abdullahi dan Fodiyo ba dan bid'a ba ne, amma na san baƙadire ne, kuma sufi ne, kuma malami ne, kuma waliyi ne, sannan malamin hadisi ne. Shi yake faɗan wannan. Wai haka ne, malamin tafsiri ne, don tafsirinsa har yanzu a ƙasar Hausa ba a samu malamin da ya tafsiri irin nasa ba. Diya'ut Tawili. Sannan yake fahimta zo a Fa'is Sudani. To Diya'ut Tawili kan kura har yanzu ba wata makarantar bid'a da ake karantar da shi. Diya'ut Tawili. Ina kalubalantar su, wallahi ba makarantar ɗan bid'a da ake karantar da Diya'ut Tawili. Ni dai ban ganta ba. In kuma akwai, alhamdulillah muna farin ciki, amma dai ban gani ba. Kan kura ake ce masa. To shi yake faɗan wannan. Da hadisin da aka ce ingatacce ne, wasahihul wafi shuruɗahu, da hadisin da ya cika waɗannan sharaɗan, sai ce la qata, ba a qata'i subuta a ce wannan hadisin daga gaske daga manzon Allah yake. Ba kai saka faɗi wannan magana ba, in ji Shehu Abdullahi. Illa ma fi sahihu Muslimin ma al-Bukhari, sai abin da ya zo a cikin sahihul Bukhari da sahihu Muslim. Don abin da yake a Buhari da Muslim, sai dai in shi ne ingantacce, sai ya ce to suwa man taqadu alaihima, su ma Buhari da Muslim, in ji Shehu Abdullahi dan Fodiyo, ya ce akwai magana a kansu. In ji Shehu Abdullahi dan Fodiyo ya ce shi ma Buhari da Muslim din akwai maksuwa man taqadu alaihima. Fa Ibn Salahi rajjaha zannan bihi. Ibn Salah shi kansa Shehu Abdullahi ya ce wato idan an ɗauki Daruqutni Allah ya ƙare da gare shi, ya ce da ka san dai matsayin Daruqutni a ilimin hadisi, sai ce to da hadisan da suke cikin Buhari za a ce ingantattu ne, sai ƴan wasu hadisai taƙaitattu da wasu malaman suka ce ba su haura 20 ba. Amma shi a wajen Daruqutni sun fi haka, amma dai da malamai suka bincika a yadda sharaɗin Buhari ɗin ya kawo, sai suka ce to ba su haura guda 20 ba, su ma da magana a kansu a Buharin naka. In ji shi Abdullahi dan Fodiyo. So ka kai ba wai ana zatar da mutane wai suna ɗauka addininsu a zato ba ne, a'a, magana ce ta ilimi. Ko ba cewa aka yi ba a yadda annabi ya faɗa ba, abin da ba a gaban ka aka faɗa ba, ba da kai aka faɗa ba, sama da shekara 1000 alƙur'ani ne kurum Allah ya bashi wannan gatan. Me yasa aka sami irin su Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya kare da gare su, da suka tsaya tsayin daka wajen tace ilimin hadisin manzon Allah, suka rairaye Ilimin hadisi har yayi Musnad nasa, cewa bara ya ɗauki duk wani sahabi ma sai ya fitar masa da hadisin sa, adadin sahabban Abubakar sai ya kawo, adadin sahabban Sayyidina Umar sai duk sahabbai haka ya ɗauka ya kawo, shi ake ce masa Musnad. Me yasa yayi haka? Sai ya kare alfarmar wa'annan hadisan na manzon Allah. To daga baya ka sami irin su Imam Bukhari. Yasa abin da malamai suke cewa duk hadisin da ke cikin Buhari da Muslim ingantattu ne, sai ƴan wasu hadisai suka ce domin irin su Daru Qudni ɗin nan sun taba kan cewa akwai magana a cikin irin wa'annan hadisan nasu. Dan Allah an fahimta? Shi yasa suka ce li'anna siqata qad yahimu aw yaglibu. Ta yiwu amintaccen da ake ganin amintacce ne ya samu mai ikhtilafi, ya sami ikhtilafi, kamar irin su Ibn Shihab az-Zuhri. Duk malaman hadisin ittifaki cewa Ibn Shihab az-Zuhri bai taba jin wata magana da ya manta ta a rayuwarsa ba. Ko hira kai da shi aka gama shekara 5, 10 in ka dawo zai gaya maka da kalmar da ka fara zuwa kalmar da ka kare. Amma da ya tsufa sai rikici kuma sai ya kama shi, sai yake yin ikhtilafi a cikin maganganunsa saboda tsufa da shekaru. Qur'ani kawai Allah ya bawa wannan gatan cewa la yatihil batilu min bayni yadayhi wala min khalfihi. Dan Allah an fahimta? Saboda haka duk wani hadisi sahihi qat'i subuti ne. Amma duk ma'ana ana yanke inda ingantacce ne mutawatiri a wajen malamai qat'i subuti ne. Amma wa kullu ahadin ladal wurudi qusima lil maqbul wal mardudi. Duk wani hadisi ahadi wanda ake ce masa zato ake, ana kyautata zaton annabi ya faɗi wannan magana, shine kuma galibin hadisan da suke Buhari da Muslim da kutubus sitta din hadisai ne ahadiyai. Kamar Buhari ma da hadisi ahadi ya fara garibul hadisi, kuma da hadisi ahadi garibi ya kare hadisin nasa. Saboda kaga hadisai ne a to sai suke zaton kamar wai za a ce ana raina Buhari ne. A'a, su a gurinsu basa sharaɗin Buhari ya inganta ya sa shi a cikin hadisansa. Dan Allah an fahimta? Amma malamai da suka duba sai ga wata ka'ida tasu ta ilimi, su ce wannan hadisi ahadi ne, wannan hadisi sahihi ne, ko wannan hadisi mutawatiri ne. Haka suka raba wannan tsarin ilimin hadisin. Shi yasa duk wani hadisi ahadi malamai suka kasa shi gida biyu. Akwai wanda za a ce makabuli, akwai wanda za a ce mai mardudi. A ahadin akwai wanda za a karɓa, akwai kuma wanda za a watsar da shi. A nan ne fa dagar take. Da hadisi ahadi da bai saba da wata ƙa'ida ta addini ta ƙur'ani ko ta wani hadisin da ya yi karo da shi ba kuma ya fi shi, to wannan hadisin sai a karɓa makabuli ne, duk da ahadi ne sai a karɓe shi. Amma duk hadisin da ya saba da wata ƙa'ida ahadi, to a jefar da wannan hadisin. Dama hadisin zato ne, to a jefar da shi, ba za a karɓa ba. Yana daga ciki irin hadisan da ake kawo akan iyayen manzon Allah. Da Allah kun fahimce ni? Hadisan da ake kawowa akan iyayen ma inna abi wa abaka, irin wayannan hadisan da ake kawowa akan iyayen annabi, to hadisai ne ahadiyai amma mardudai, sai a jefar da shi. Kai ka kaddara makabulin an karɓe shi ma, sai malaman hadisin da malaman usuli suka ce a'a, ai in ma ya zamanto makabuli to ma'amulin bihi ne au gairu ma'amulin bihi. Ko an karɓa hadisin to ana aiki da shi, zai yi ai aiki da shi ko ba zai yi ai aiki da shi ba. Idan zai yi ai aiki da shi duk da an karɓa sai ai aikin da shi. Idan ba zai yi ba, an karɓe shi an yadda, amma sai a yi jefar da shi, ba za a yi aiki da wannan hadisin ahadi ba. Wannan ita ce ka'ida ta me? Ta ilimi. Kuma ita ce ka'ida ta malaman hadisi. Dan Allah an fahimce ni? Shi yasa maganar qat'i subuti akwai ta, maganar zinni subuti akwai shi. Da hadisi mutawatiri qat'i subuti ne, da hadisi ahadi zinni subuti ne. Idan ya zamanto zinni subuti zai zamanto maqbul ko mardud. In ya saba da wata ka'ida ta ilimi na malamai, kamar yadda Shawu yake kawo a cikin Alfiyatul Usuli, wa aslu nan naqaliyu sihhati sanad li qari'in min ghairi qadihin warad wa an yura muttadiha dilala fi hukmihi nan fi biza ijmala. Zami bayani insha Allah idan dama ta yi. Amma wa asalu nan naqaliyu minhu ma nuqil, sai ce tawatura. Wa asalu nan naqaliyu ma nuqil minhu ma nuqil, da hadisi Wanda za a ce an karɓa a wajen malamai, naƙali da za a ciro shi daga wajen malamai, sai ce minhu ma nuqil tawaturan, wanda aka ciro shi a matsayin tawaturi, to za a ce wannan asali ne qat'i tawaturan. Sai ce mai wal ba'du ahadan ju'il, wasu kuma suka ce ahadi ne. Kaga yana ƙara tabbatar maka da hadisi iri biyu ne, mutawatiri da me da ahadin. Sai ce mai tawaturun linaqalin jam'in hasala ilman bihi wa ahadan siwahu ju'ila. La hawla wala quwwata illa billah. Shi Abdullahi ya sake fito da ma'anar a littafin sa Alfiyatul Usuli, sai ya ce tawaturun naqalun li jam'in hasala ilman bihi, duk hadisin da aka ciro shi mutawatiri, to wannan kawai za a wato daru, wato zai fa'idatar da ilmu daruri, wato qat'i subuti, zai fa'idantar da ilmu daruri qat'i subuti. Wa ahadan siwahu ju'ila, in dai hadisi ahadi ne ba zai fa'idantar da qat'iyyatu subuti ba, ba zai fa'idantar da ilmu daruri ba, sai dai fa'idantar da ilmu nazari, sai dai fa'idantar da ilmun nazari. Fama lahu tawatirul isnadi faqadi'un, kaji ba, fama lahu tawaturul isnadi, duk hadisin da yake mutawatiri ne ta fuskar isnadi, to sai suka ce faqati'un, hadisi ne qat'iyyud dilalati. Ana jin ma'anar qat'iyyu tana fitowa? Qat'iyyud dilalati yana cewa tawaturun duk wani hadisi, fa malahu tawaturul isnadi, duk hadisin da isnadin sa yake mutawatiri ne, to fa qati'un, wannan qat'iyyus subuti ne. Dan Allah an fahimta? Sai ce wa gairuhu ahada, duk wanda ba mutawatiri ba to ahada, hadisi ne ahadi, yana fa'idantar da zinni subuti, yana fa'idantar da me? Zinni subuti. Dan Allah an fahimta? So da haka maganar a ce wai babu maganar qat'i subuti a hadisi ko zinni subuti, gaskiya ba ta yi daidai da ilimi ba, son zuciya ce. Son zuciya ce gaskiyar magana. Akwai wanda a aƙidarsa ko ra'ayinsa yana jansa ya bar ƙa'ida ta ilimi, ƙa'idar ilimi sai ya batta saboda ya kare wani abu na aƙidarsa, wanda aƙidarsa yana ganin iyayen manzon Allah suna wani wadi na daban. So da haka ba zai taɓa yadda a ce hadisi ahadi zai fa'idantar da zato ba, ba zai yadda ba, saboda waccan ma'anar za ta kauce. Dan Allah fahimta, za ta kauce. Idan ko ta kauce, to ai buƙatarsa ba za ta biya ba akan ya taba mutuncin iyayen manzon Allah. Kuma zaka ga duk masu cewa babu qat'iyyi subuta din, tambaye su mai matsayin iyayen manzon Allah, wannan hadisin za su kawo maka da ire-irensa, wanda ahadi yayi ne ba mutawatiri ba ne. In kuma akwai hadisin da ya magana akan iyayen manzon Allah a matsayin mutawatiri, mutum ya kawo shi, duk littafin da na mallaka na bashi. Mutawatiri da yayi magana akan iyayen manzon Allah, ba ahadi ba. Saboda duk wanda ya magana akan matsayin iyayen manzon Allah wata mummunan magana, to hadisi ne ahadi. To shi yasa ba sa so a yi magana akan ahadin. So dan an yi za a ganar da malamai shi kansa ahadin akwai mardudi akwai makabulin ji Shehu Abdullahi. Sannan in ba mutawatiri ba ne ba zai fa'idantar da ilmul qat'i ba, ba zai fa'idantar da qat'iyatus subuti ba. Sai in ahadi ne zai fa'idantar da zinniyatus subuti. Sai a ɗauke shi a matsayin hadisi zinni, ba za a gamsu da shi ba. Dan Allah an fahimta? Na uku, cewar ɗalibin lugar larabci ba daidai ne ya sa baki a ilimin hadisi ba, gaskiya bai dace da ilimi ba. Wannan bai dace da ilimi ba, bai dace da ilimi ba. Dan al-Imam Suyuti, Hatimatul Huffaz ake ce masa ko Hatimatul Huffaz, a cikin alfiyarsa Alfiyatul Asr da ya shi lazimtawa yayi ga wanda zai yi karatun ilimin hadisi ma sai ya gwanance a ilimin lugar larabci, sai ya gwanance. Baiti 1000 ce ba 'yan guda huɗu ko guda biyu. Alhamdulillah, a baiti na 500 rabinta kenan, baiti na 501 da biyu ko da uku yake cewa wa hazar, in ji Shehu Suyudi, wa hazar minal lahani aw tashifi khawfan min tahrifi ko tabdiya wa min at-tabdili wat tahrifi, fannahu wal lugatu khairu ma talab wa khuz min al afwahi la min al kutub.
Abin da Suyudi yake cewa, sai ce wa hazar, kai da kake son kai magana akan ilimin hadisin Annabi, to ka kiyayi minan lahani, ka kiyayi lahani, fassarar abin da ba daidai ba a hadisin manzan Allah, aw tashifi, ko canjawa manzan Allah wata kalmar wanda ya faɗe ta kai tashifinta, kamar an kawo da fa ka ce ƙa, fa ce kamar da ita ƙafi, sai ce ka kiyaya irin wannan ɗin. Sai ce wa haufan, dan ina tsoron mina tabdili, kar ka canja wa Annabi ma'anar kalmarsa, aw ta'awil mai taharifi, ko ka canja manufar, ka yi taharifi ko ka yi tabdili, kar ka yi wa manzan Allah haka, in ji Shehu Suyuɗi. Sai ya ce kuma iya fannahau, ilimin nahau a ina yake? A hadisi yake ko a lugar larabci yake? Fannahau, in ji Suyuɗi, ya ce nahau fallugatu, da luggar larabci, nahau da lugga. Sai ya ce khairu mana ɗalab, shine mafi girma, mafi alkhairin abinda ɗalibin hadisi zai fara nema. Da haka kai da kake kurin ilimin hadisi, koma gurin ɗalibin arabiya ka iya arabiya tukun, in ji Shehu Suyudi a baiti na 501 da 2 da 3, ya ce ka koma gurin ɗalibin luggar larabci, ka karɓi luggar larabcin daga wajensa. Sai ce fa khuz min al afwahi la min al kutub, ka karɓi ilimin daga bakin malamai yadda suke faɗa, suke furtawa, suka fassara ma'anar abin, ba kai yadda kake karantawa da tsurar ilimin da ka fahimta ba, in ji Shehu Suyudi. Ashe ɗalibin larabci shi kamata ya magana kan hadisin manzan Allah, in ji Suyudi fa, ba in ji Malam Abba ba. Suyudi ne yake faɗa. Sai sa a ce wai ɗalibin larabci ba zai magana kan hadisin Annabi bai dace da ilimi ba. Kamar ba a san alfiyar Suyudin ɗin ba ne ba, kamar ba a sani ba. Wato in abu ya fito daga wanda ba kai ba, to kawai sai mutum ya riƙa ganin ba zai karɓa ba, kuma ya saba da ka'ida ta ilimi cewa aka yi alhaqqu maqbulun walau min jahilin. In gaskiyar ta zo, ko jahili ne ya faɗe ta, ka karɓe ta, za ta yi maka amfani. Ka karɓi gaskiyar, ko da jahili ne ya faɗe ta, to karɓata dan za ta yi maka amfani wallahi. Dan Allah an fahimta? So da haka magana cewa wai malamin lugga ba zai magana kan hadisi ba, gaskiya bata dace da ilimi ba, ta saba malaman hadisi. Rashin sanin hadisin ne ko son zuciya ya sanya mutum ya faɗi wannan tsakani da Allah. To Allah dai sauƙi. Shi yasa gaskiyar magana muna da buƙatar sanin ilimin. Muna da buƙata a tsaya a san ilimin kuma a yi karatun, a yi ilimin. Shi Suyudi wannan alfiyar tasa a kwana 5 ya yi ta. A kwana 5 ya yi wannan alfiyar, ta haɗiye alfiyatul Iraki. Shi ko Shehu Abdullahi fi nisfi alfin a baiti 500 ne da 'yan tsirari ya yi wannan Misbahur Rawun nasa. Alhamdulillah, kusan yau shekara 22 da wani abu muka haddace shi a gurin malam. Bayan mun gama ana alfiyatul Iraki ko muka zo muka yi alfiyatul Suyudi da hadda, duk wanda muke karatu sun san da hadda muke karatun alfiyar a gurin malam. Ba wai da baki kawai muke ɗauka mu karanta irin yadda ake cewa. Sai sa da yawa malamai suke cewa Albani yayi kusa kurakurai da yawa. Akwai littattafai ma akhta'u Albani da littattafai da yawa, akwai inda ya tufka da warwara a cikin ilimin hadisin, ya faɗa na silsilatul ahadisi sahiha, silsilatul ahadisi da'ifa, ya kawo, in an duba duk za a ga irin wannan. Amma alkamalu lillahi. Ba za ka ɗora ta ka ce lalle lalle mutum sai yayi ma daidai abin da kake da buƙata, daidai wa daida, ba zai kuskure ba. Gaskiyar wannan bai dace da ilimi ba. Kuma dan Allah duk inda gaskiya take mutum ya karkata zuwa gare ta. Ba ana cewa Buhari ba ingantacce ba ne ko bai inganta ba. A'a, da yawa wasu malama suke cewa kullu ma fil Bukhari sahih. Duk abin da ke cikin Sahihul Bukhari ingantacce ne. Wasu suka ce a'a, akwai magana gaskiya, yawancin hadisan tunda sun kai guda 100, guda 9,000 da wani abu, za a ce hadisi 20 a ciki ai ba ma za a gan shi ba. Sai za su bashi matsayin sai haɗin kawai. Amma wanda bai kai ba sai su jawo su ce gaskiyar magana akwai ɗan maganganu a kansu, amma maganar ba za ta hana a ce littafin ingantacce ba ne. Kuma galibin malaman hadisi su cewa suke yi littafin Buhari ɗin gaba ɗaya, Sahihul Bukhari ɗin littafin manzon Allah ne. Kitabu sayyidul wara wa zabu anhu bima yaquluhul kazzabu. Shi Buharin, littafin Buharin, wanda wato shi Buhari Allah ya saka masa da alkhairi, sanda ya rubuta littafin hadisi, da yawa malamai sun rubuta littattafan hadisi, Akwai Imamu Malik, Allah ya kare da gare shi, yayi muwaddarsa. Akwai Abu Zaibin, shi ma yayi muwadda da ta ninka muwadda ta Imamu Malik a girma da yawan hadisai. Aka zo ga Imam Malik ma yake cewa ai malillahi dama wata sala. Yanzu muwadda ta Imamu Malik din ita ce aka fi sani, aka tafi wanzuwa a doron ƙasa. To Imama Malik, shi Bukhari yayi littafin sa ne fa dalilin me? Dalilin mafarki. Ba ɗariƙa ce ta mafarki ba kawai. Buhari mafarki ne yasa aka rubuta Buhari. Dan Allah mutane a ji a ilimi mana. A daina hargitsa al'umman manzan Allah. A daina sa musu shakku a cikin ƴan uwansu musulmai, ana jefa musu ƙiyayyar waliyai da bayan Allah. Wannan bai dace da koyarwar manzan Allah ba. Abinda manzan Allah yake nema a haɗa kan al'ummarsa, ba a tarwatsa masa su ba. Amma kana cewa addinin mafarki, wai ƴan ɗariƙa su ne suke addinin mafarki? Wal iyazu billahi. Buhari mafarki ne yasa yayi littafinsa. Buhari mafarki ne yasa yayi littafinsa. Saboda kan sai mu ce Buhari hadisin mafarki? Addinin musulunci gaba ɗaya mafarki ne ya fara tabbatar da shi. Mafarki gashi na farkon Buhari da ya kawo. Awwalu ma budi bihi rasulullahi mai ar-ru'yatu salihah. Kana raina mafarki? Wai in an ce mafarki ne, a'a, sai a ji abin kamar ba daidai ba, kamar ba gaske ba. Manzon Allah da mafarki ya fara annabta. Tushen addinin musulunci da mafarki ne. Duk nan mun sani farkon abin da manzon Allah ya fara da shi kafin a aiko shi menene? Ar-ru'yatu salihah, mafarki. To kai kana tsigar wasu musulmai yan uwanka da suke la ilaha, wai addinin mafarki. To wa kake gaya wannan magana kuma? Manzo Allah fa da mafarki ya fara. Imam Buhari da mafarki ya rubuta wannan littafin nasa. Da mafarki ya ce na yi mafarki ne, ra'aitu rasulullahi fil manami wa ana qa'imun bayna yadayhi wa bi yadi mirwahatun azubbu anhu. Yaji Imam Buhari, na yi mafarki, na yi mafarki, na ga manzon Allah yana zaune, ni kuma ina tsaye a gaban manzon Allah da mafici a hannuna, ina wa manzon Allah fifita, ina karkaɗe masa wasu abubba da ni ba za a ji a bakina ba, in ji Buhari. So da yanzu ka faɗa sai jahilai su ƙara canja ta koma wata ma'anar. In ji Buhari ya ce ina karkaɗe masa, ya ce fasa altul mu'abbirina anhu, na tambayi masu fassara mafarki, fa qala li, mai fassarar mafarkin, kaji bai tambayi kowane malami ba shi Buhari, sai kulli ilmin sal anhu, me kowane ilimi tambayi ma'abutansa. Sai ya tambayi ma'abota fassarar mafarki, yaya matsayin wannan mafarkin? Na ga manzo Allah ina masa fifita, ina tsaye ina kore masa. Sai ce la in ishta, in ka daɗe ka rayu a duniya, zaka kore wa manzon Allah waɗansu miyagun abubba da suke tare da shi. Malamin sai Ishaq bin Rahuya bayan ya zo makaranta yake cewa wane ne zai tattara mana hadisai ingatattu daga manzon Allah? Sai ce to aikin da na yi a mafarki ya zo. Da mafarki Buhari yayi littafinsa. Yanzu ka dinga zagin masu mafarki banda jahilci. Buhari idan zai rubuta hadisi, da zai rubuta hadisin nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama fa ba a ko ina ya rubuta ba, sai da ya je Madinar Annabi. Ma baina baitihi wa minbari yalqahu ma'a fil manami, yalqahu fil manami ma ta'akhuri. In zai rubuta hadisin sai ya je tsakanin ɗakin Annabi da mimbarin manzon Allah. Ma baina rawdatun min riyadil jannati, anan Buhari yake zama yake rubuta hadisin nan. Bayyadahu fi daibatil munawwara, ya rubuta hadisin shekara a kama fi talifi sinina ai 16 fajama suna, shekara 16 yayi yana tara wannan littafi nasa Jami'us Sahih. Kuma a Madina yake tsayawa, da hadisi in zai rubuta sai ya je Madina, ga shabbakin Annabi ga mimbarin Annabi, sai ya zauna yayi. Yalqahu sai ce ma'ata ɗaukuri, sai yayi alwala. Ma katabal hadisa illa tasala qabl wa salla wan nabiy sa'ala. Bayan ya gama sai ya zai rubuta hadisin, sai ya wanka ya sa kaya, sai ya taho daga raudan mimbarin manzan Allah, sai ya taho ɗakin manzan Allah, sai ya tambayi Annabi, sai Annabi ya gaya masa haka yake wannan hadisin. Sai Buhari ya rubuta shi a littafinsa. Buhari ne yake cewa yana magana da Annabi sa a mafarki ne, sai ya tambayi Annabi amma a mafarki.
Sai annabi ya gaya masa, sai Buhari ya rubuta. Haka ya rubuta wannan littafin nasa. Wanne ne littafin? Sahihul Buhari da kake cewa ba sunansa ba ne ba. Shi kansa Sahihul Buhari ba sunansa ba ne ba. Sunan Buhari ka tambaye shi ya gaya ma ya sunan da Buhari ya sa littafin da ya gama. Aljami'ul Musnadus Sahihu Al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi wa sunanihi wa ayyamihi, shine sunan Sahihul Bukhari. Aljami'ul Musnadus Sahihu Al-Mukhtasar min umuri Rasulillahi wa sunanihi wa ayyamihi shine sunan da ya rubuta masa. Amma sai aka cire kwake cewa Jami'us Sahihi. Shi kansa sunan tahrifi aka yi wa Buhari, ba shine sunan da ya rubuta masa ba. Ga sunan littafin Buharin, yau na faɗa ma sunansa a Bacirawa, shine sunan Buhari. To baya rubutawa sai ya tambayi manzon Allah, faɗa ma mutane mana Buhari fa ɗan mafarki ne, kuma yana ganin annabi, yana tambayar annabi, yana magana da annabi. Buhari wani magana ce ta ilimi, ko duk ɗaliban ilimi na ɗaliban hadisi manzo Allah sun sani. Amma fa ba a zagi, ba a aibatawa, sai wani daga cikin bayin Allah kurum sai a ce shine kaza. Dan Allah a ɗora mutane akan ilimi, a daina abin da za a lalata dangantaka tsakanin musulmi da ɗan uwansa musulmi. Ba shine abin da muke buƙata ba. Matsayi ne in Allah ya bawa mutum sai ya amfani da wannan matsayin a iya matsayinsa da lokacinsa. Duk abin da ke cikin Buhari suna cewa ingantacce ne, sai dan abin da ba a rasa ba. Duk abin da yake hadisi mutawatiri qat'iyyu subuti, duk hadisin da yake ahadi zinni subuti a wajen malamai. Dan Allah an fahimta? Wannan magana ce ta ilimi. In kaga mutum bai gamsu ba, to wallahi ɗayan biyu ne. Ko dai hassada saboda magana ta fito daga wajen wanda ba shi ba, ko kuma wato abin da ake cewa inadi, jayayya da gaskiya. Ya gane gaskiyar amma dan kai ya rasa wani matsayi nasa ya ce ba haka ba ne ba. A ka fito hakika ce ilmiya da aka tabbatar da ita, haka yake abin da wane ya faɗa gaskiya ne, amma ni dama da saɓanin malamai to ni ban tafi a wannan ba, na tafi a wannan ɓangaren. Amma ka siffanta ka ce jahilci ne ba daidai ba ne, gaskiya baka siffanta da ilimi mutanen kirki ba. Gaskiyar magana ba siffa ce ta mutanen kirki ba. Siffan malami shine ya faɗi gaskiya. Qulil haqq walau ala nafsik. Faɗi gaskiyar kawai. Gaskiya ne abin da wane ya faɗa haka ne, kuma akwai shi a ilimi, sannan malamai sun tabbatar da shi. Gashi yanzu a kusa littafi ɗaya kurum, Misbahur Rawi na shi Abdullahi dan Fodiyo, gashi yadda ya bayanin sa. Akwai hadisi qat'i subuti da zanni subuti a kurkusa, kuma duk mun karanta da wasu ɗaliban. Amma wai akan wanda ake ta magana wai wani ne muhaddisi malamin, wal iyazu billahi. Kai ka gane hafizin hadisi kwa ka kalli wani ka ce masa malamin hadisi ne? A yanzu a duniyar Najeriya in banda Sheikh Sharif Ibrahim Saleh wa suke je ana faɗa, amma suna ma faɗarsa dan Allah. Sheikh Sharif Ibrahim Saleh duniya ce ta yadda malamin hadisi ne, amma kai da na rufa littafin hadisin ba za ka iya kawowa ba. Kai ake wa take wai ka san hadisin manzo Allah? A ka ji tsoron Allah mana, ka ji tsoron Allah. Me ka sani a ilimin? Wal Musnad rawi al hadisi bis sanad wa fawqa wal muhaddis lahu madad ilmin rijali wal mutuni haiza isnaduha wa lisahihi maiza. Sai ce wa fawqahu al hafizu man qadin taqaka alfi alfin wa shiyuha haqqaqa. Har yanzu kana da wannan faɗin ƙirjin a ilimin hadisin manzo Allah? Ana ziga kawai kai malamin hadisi ne? Dan Allah mutane a ji tsoron Allah, kowa ya tsaya a matsayinsa. Malami malami ne, ka karanta hadisan manzon Allah ka san su, amma magana akan a ce gwani ko ingantacce ko ba kamar ka, gaskiyar magana wannan gwaiwarka ake zigawa ta haukan kaya. Kuma gashi yanzu abu kalilan ya fara bayyana tona asirin jahilci ya fito a fili. An ba jahilcin ba, san zuciya ya bayyana karara. Magana ce ta ilimi, akwai ta, a tabbatar da ita kurin auce ayi karatu. Amma ba a zagi bayan Allah ko a aibata bayan Allah, wannan ba daidai ba ne ba. Ba daidai ba ne ba. Saboda duk wayannan hadisan da ake magana akwai su, kuma gaskiya ne, mas'ala ce ta ilimi, kuma a farko farkon karatun ma take.
Ba a yi nisa ba, kawai inadi ne da wata buƙata da ake so a taba hadisan da suke magana akan janabin iyayen manzon Allah, saboda ahadiyai ne, kada su ƙaryata kansu a wannan fagen. Wallahi kurum wannan shine dalilin da yasa suka iya da wannan magana.